Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
To, tambayar mu ta farko a cikin jerin gwanon tambayoyin da muke da su, wasu mata ne da suke cewa su huɗu ne a wajen mijinsu. Su uku suna wani garin daban, ɗayar kuma tana tare da wato mijinta a garin da yake aiki. Sai suke ganin ba a yi musu adalci wajen rabon kwana. Don haka suka ce lallai sai dai su ukun can su ma su riƙa wato a zuwa. Idan wannan satin wannan ta zo ta yi sati biyu ta koma, wata ta zo, ita dai waccan tana nan wato nan zama nan yini nan kwana. Amma waɗancan da suke can suka ce ala dole sai dai su ma su riƙa wato caccanza abin nan. In wannan ta zo ta sati biyu, wannan ta yi ta koma. To wajen rabon kwanan ne suke cewa wacce ta zo wai za a bata kwana uku, wacce take can ɗin kuma a bata kwana ɗaya. To wayya wannan rabon yake? To rabon kwana dai kamar da aka sani ya danganta a musulunci bisa yarjejeniya, musamman idan mutum yana da mata fiye da ɗaya. In ya ga dama bisa yarjejeniya da amincewa ya raba musu kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku uku ko abin da ya kama da haka. Sannan tun farko idan mutum ya zamanto ba mazaunin gari guda ba ne, wani yanayi na aiki ya sa ya zama mai gari fiye da ɗaya. To idan a ɗaukar matar zai daga tsohon garinsa zuwa sabon gari, to wannan sai a yarjejeniya, wannan ta je ta kwana kaza da shi ta dawo, wannan ta je ta kwana kaza da shi ta dawo, ko kuma shi ɗin ya riƙa dawowa ko da ƙarshen mako ne misali, ya zo ya riƙa sauraron waɗannan. Idan kuwa wato waɗannan su da uwar gida da kwari da wacece duk suna tsohon gari, da ya je sabon gari kuma ƙaddara ta sa ya aure a can, kaga ya can garin ya aura, maganar ko ta dawo nan kuma ba zai iya haɗa su gaba ɗaya watakila a inda yake zaune ba. To a nan ya danganta da yadda suka yi yarjejeniya su, amma dai yadda suka tsara ɗin watakila shine akwai rashin daidaito a ciki. A ce wacce ta zo za a yi mata kwana uku, ita kuma waccan za a yi mata kwana ɗaya. To ai kaga tunda duk mako biyu wata za ta zo kuma tana tafiya wata za ta zo, kaga ya zama kamar mai mata biyu kenan a garin da yake. Saboda haka mata ya yi a raba wannan kwana a kan kan bisa yarjejeniya da amincewa. Wallahu ta'ala ala wa ala.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.